Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Taskar Ajali, littafi na huɗu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV ke karanto muku. Kafin nan, kada a manta a yi mana subscribe ga waɗanda ba su yi mana ba, sannan su danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da su da zarar mun ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Lokacin da aka rugunsume da masifaffen yaƙi tsakanin Sarila da su Yazirina, ya zama cewa sun kasa mai da mata martani, sai ƙoƙarin kare kansu kawai suke yi. Shi kuwa Boka Matawus da shauran dakarunsa na yaƙi sai suka zama 'yan kallo kawai, suka tsaya suna ta ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Shi dai Boka Matawus hankalinsa da na dakarunsa ne ya kwanta, suka cika da ɗimbin farin ciki tunda sun tabbatar da cewa sun fita daga tarkon Sarila, gashi ya cika alƙawarin da ke tsakaninsu, ya kawo ta inda su Yazirina suke. Lokacin da Sarila ta ga ta ƙuntata Yazirina da aljani Lafwas, sai ta shammace su ta daka tsalle sama ta gabza musu wawan naushi da ƙafafunta biyu akan fuskokinsu. Saboda ƙarfin naushin, sai da kowannensu ya katantanwa a tsaye sau uku, suka kama layi kamar za su kife ƙasa. Kawai sai Sarila ta sake gabzawa aljani Lafwas mummunan naushi a ciki, ya sunkuya ya furzar da gudan jini daga bakinsa, sannan ta sa takobinta ta fille masa kai, ya faɗi ƙasa matacce. Ko shurawar kirki bai yi ba. Ita kuwa Yazirina da ta faɗi ƙasa magashiyan, sai Sarila ta sa ƙafarta guda ta take ƙirjinta, ta dube ta ce, "Maza ki gaya mini inda taswirorin nan guda biyu suke, ko yanzun nan ke ma na ƙarasa kashe ki." A daidai wannan lokaci tuni Mujahid ya fara zubar da hawaye bisa ganin halin da masoyiyarsa Yazirina ke ciki, domin numfashinta ma sama-sama yake fita, ga jini na yoyo ta hanci da bakinta. Kawai sai suka ji Yazirina ta buɗe baki cikin matuƙar ƙarfin hali ta bushe da dariya, lokaci guda kuma ta turɓune fuskarta. Ta dubi Sarila ta ce, "Ashe ma na cika wawiya mahaukaciya idan na gaya miki inda na ɓoye waɗannan taswirori guda biyu, tunda na san cewa ko da na faɗa miki ko ban faɗa ba kashe ni za ki yi." Da jin wannan batu sai Sarila ta sake fusata ainun, ta ce, "Ai ko baki gaya mini inda kika ɓoye su ba sai mun gano wajen da ƙarfin sihirin tsafi. Don haka idan ma kina da wata wasiyya ta ƙarshe ki faɗi yanzun nan, don yanzu zan zare ruhinki." Yazirina ta sake bushewa da dariya a karo na biyu ta ce, "Wasiyya ta kawai ita ce zan mutu da farin cikin sanin cewa na ɓoye waɗannan taswirori a inda babu wanda zai iya ɗauko su har abada, bare ya iya zuwa ƙoƙon Taskar Ajali ya ɗebo dukiyar mahaifina. Ba tsafi ba ko me za ku yi, kun rasa su kenan har abada kamar yadda ni ma na rasa su." Ko da jin haka sai zuciyar Sarila ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone, kuma nan da nan idanun da suka kaɗa suka yi jajajir. Kawai sai ta kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, ta ɗaga takobinta sama ta kai wa Yazirina mummunan sara da nufin ta tsinke mata kai. Tuni Mujahid ya kurma uban ihu ya fashe da matsanancin kuka. Kawai sai gani aka yi wata takobi ta kare saran da Sarila ta kawo, wanda ke riƙe da takobin kuwa kamar daga sama aka jeho shi ya dira a gaban Sarila. Wani jarumi ne a cikin koren tufafi ya rufe fuskarsa da rawani, idanunsa kaɗai ake gani. Ko da haɗuwar takobin tasa da ta Sarila, sai tartsatsin wuta ya tashi gami da hayaƙi. Babu shiri Sarila ta ja da baya tana mai gyara tsayuwarta, kuma ta ƙura masa idanu suka fara kallon kallo. A wannan lokaci ne Zina ta miƙe tsaye da ƙyar, ta tofar da jinin da ke cikin bakinta, ta koma bayan baƙon jarumin ta tsaya. Shi kuwa Boka Matawus kasa motsawa ya saboda kaɗuwa da mamaki, domin a zatonsa duk duniya a halin yanzu babu wani jarumi da zai iya gangancin tarar Sarila gaba da gaba. Mujahid kuwa da ya ga Yazirina bata mutu ba, sai ya bushe dariyar farin ciki. Bayan an yi kallon kallo tsakanin Sarila da baƙon jarumin nan, sai ta dube shi ta daka mai tsawa ta ce, "Kai kuma waye, kuma daga ina ka fito har da za ka zo ka shiga faɗan da bai shafe ka ba? Maza ka bayyana kanka ko yanzun nan kai ma ka sheƙa barzahu."
Kafin Sarila ta gama rufe bakinta, tuni baƙon jarumin ya tari numfashinta yana mai cewa, "Sunana Darusu bin Sardus, mai yaƙi da zalunci, kuma mai ƙoƙarin tabbatar da gaskiya bisa ƙarya. Burina shine haske ya mamaye dukkan duhu, mutane su farga su daina bautar gumakan banza da shaiɗanun aljanu, su koma bautar sarki guda ɗaya mahaliccin komai da kowa. Ku yi mini bayanin maƙasudin wannan yaƙi a tsakaninku domin na yi muku sulhu na baiwa mai gaskiya gaskiyarsa." Ko jin wannan batu sai Sarila ta bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ta murtuƙe fuskarta, ta dubi baƙon jarumin nan a fusace ta ce, "Baka isa ka san komai ba dangane da wannan rigima, kuma tun da dama na fuskanci ka zo mana ne da baƙon addini, to tabbas ba ni da maƙiyin da ya fi ka. Saboda haka yanzu zan gama da kai sannan na gama da wannan shashashar da ke bayanka." Sarila na gama faɗin haka sai ta dako tsalle a sama daga inda yake, ta kawo wa baƙon jarumin nan mummunan sara a kafaɗarsa da nufin ta tsage shi gida biyu. Cikin baƙin zafin nama ta gaban kwatance, sai gani aka yi ya ɗaga takobinsa ya kare saran. Nan fa suka rugunsume da azababben yaƙi cikin matuƙar jarumta da gwaninta, ya zama cewa suna kai wa junansu hare-hare. Ko daƙiƙa 20 ba a yi ba da fara wannan gumurzu, Sarila ta fahimci cewa lallai yau ta gamu da gamanta, domin kuwa kafin ta kai wa baƙon jarumin sara guda ɗaya, shi ya kai mata uku, kuma zafin namansa ya ninka nata sosai. Nan da nan ya fara ƙuntata mata, domin sau uku yana kaɗar da takobin hannunta ya tsira ta da tasa, amma sai ya ƙi kashe ta, ya ƙara ba ta dama ta ɗauki takobin tata su ci gaba da fafatawa. Da dai Sarila ta ga cewa tabbas ya fi ta iya yaƙi, sai ta fara amfani da ƙarfin sihirinta, ta huro masa wata irin iska mai ƙarfin gaske domin ta sure shi sama ta maka shi da jikin wani dutse, amma sai ta ga iskar ta kasa ɗaukarsa, ta juya zuwa kanta ta sure ta ta maka ta a jikin wata bishiya. Sai ta faɗo ƙasa tim a lokacin da ta ji kamar ƙashin bayanta ya karye, amma bata daddara ba, sai ta miƙe tsaye zumbur ta cigaba da watsa wa baƙon jarumin nan mugayen abubuwa. Sai dai kaga bishiyoyin dajin suna tumɓukowa daga cikin ƙasa har jijiyoyi suna faɗuwa kan baƙon jarumin. A lokaci guda kuma sama da bishiya 40 ne suke tahowa da gudu zuwa kansa za su make shi, amma sai a ga ya tashi sama ya bubbuge su sun tattake sun zube ƙasa. Kai ba ma bishiyoyi ba, har manyan duwatsu Sarila ta rinƙa watsa masa masu mugun ƙwari da nauyi, amma sai gashi baƙon jarumin yana naushin duwatsun da hannayensa da ƙafafunsa suna farfashewa suna tarwatsewa tamkar da guduma ake bugunsu. Saboda tsananin mamakin wannan jarumta ta baƙon jarumin, Boka Matawus, Yazirina, Mujahid da wannan dakaru 1000 na birnin Yemen ba san sa'ad da suka wangame bakunansu ba, idanun suka zazzaro kuma suka ƙame tamkar gumaka. Lokacin da Sarila ta ga ta jefa wa baƙon jarumin bishiyoyi da duwatsu domin ta hallaka shi, amma duk ya ragargaje su, sai kuma ta watsa masa kibiyoyin tsafi masu ɗauke da mugun dafi sama da guda 1000 a lokaci guda. Kawai sai baƙon jarumin ya yi amfani da takobinsa ya yi ɗan tsalle sama kaɗan ya harɗe ƙafafunsa ya tanƙwashe su tamkar a kan shimfiɗa yake zaune. Kuma ya rufe idanunsa ya dinga karkaɗe kibiyoyin tsafin suna zubewa a ƙasa a kakkarye, ko guda ɗaya bata taɓa jikinsa ba kuma bata samu damar wucewa ta gaban shi ba. Ita kanta Sarila sai da ta razana bisa ganin wannan gagarumar jarumtar da ya yi, ta ɗan ja da baya a tsorace a lokacin da kibiyoyin tsafin nata gaba ɗaya suka gama zubewa a ƙasa. A sannan ne jarumin ya duro ƙasa bisa ƙafafunsa, har a sannan fuskarsa na rufe bai buɗe ta ba daga cikin rawani. Kawai sai ya dubi Sarila cikin murmushi ya ce, "Kin yaƙe ni da makami baki nasara ba. Kin yaƙe ni da sihirinki na tsafi, Ubangiji na bani kariya. Yanzu kuma menene shauran abin dogaron naki?" Jin wannan tambaya sai Sarila ta yi jifa takobinta kuma ta gyara tsayuwar tana mai dunƙule hannayen ta ce, "Yanzu kuma zan jarraba tsagwaron ƙarfin damtse na akan naka." Jin haka sai jarumi da Rusu ya murmushi ya ce, "Ina mai shawartar ki da ki gaya mini matsalar da ke tsakaninki da waɗannan mutane da kuke yaƙi domin na sulhunta ku na yi tafiya ta. Amma tabbas ba za ki iya yin galaba a kaina ba." Sarila ta girgiza kanta ta ce, "Ai sai an gwada sannan ake sanin na ƙwarai." Kafin da Rusu ya ƙara cewa wani abu, tuni Sarila ta dako tsalle daga inda take tsaye cikin shammaci ta kawo wa da Rusu naushi a fuskarsa da ƙafar ta guda. Cikin sa'a kuwa ta gabji bakinsa ya yi baya taka kamar zai faɗi, amma sai ya tsaya cak lokacin da ya ji ɗan raɗaɗi a kan leɓensa na ƙasa. Ko da Rusu ya shafa leɓen nasa ya ga jini, sai ya dubi Sarila ya mata ɗan guntun murmushi kuma ya gyara tsayuwarsa ya fito ta da hannu alamar cewa idan ta isa ta sake kawo masa hari. Kash!
Rashin sani ya fi dare duhu. Tabbas inna Sarila ta san abin da zai biyo baya da ba ta yi gangancin sake kawo wa Darusi hari ba, domin ko da sake dako tsalle a sama ta kawo masa wani wawan naushi da ƙafa, sai aka ga yayi farat ya riƙe ƙafar tata da hannu ɗaya, ya take ya wulwula ta sama ya yi mata hajijiya, sannan ya maka ta a jikin wani dutse. Take hannunta na hagu ya karye ta faɗo ƙasa sumammiya ta baje. Faruwan hakan ke da wuya sai jarumi Darusi ya dubi Boka Matawus da dakarunsa ya ce, "Ku kuma fa za ku jarraba naku ƙarfin ne a kaina?" Da jin wannan tambaya sai Boka Matawus ya juya da sauri ya kama dokinsa ya haye, ya juya da baya ya zabure shi da gudu. Take su ma dakarun nasa suka yi koyi da shi aka rufa masa baya. A daidai wannan lokaci ne jarumi Darusi ya ƙarasa inda Mujahid ke tsaye a ɗaure cikin sarƙar tsafi. Ko da jarumi Darusi ya shafi sarƙar sai ta zagonye ta zama ruwa. Cikin kaɗuwa Mujahid ya tsugunna ƙasa ya kama godiya, amma ko kallonsa wannan jarumi bai yi ba, sai ya juya ya dubi Yazirina ya ce mata, "Maza ki je ki duba hannun wannan jarumar da ta yi yaƙi da ni ta karye, ki gyara mata karayar." Ko jin wannan batu sai Yazirina ta dubi Darusi cikin matuƙar mamaki ta ce, "Saboda me za ka ce na je na taimaki abokiyar gabata wacce take son ta hallaka ni? Me yasa kai ba za ka taimake ta ba da kanka?" Darusi ya ce mutum baya sanin waye masoyinsa ko maƙiyinsa muddin zuciyarsa na son kowa. Maƙiyinka baya daina ƙinka face ka taimake shi. Da ke da ita duk kuna cikin ɓata ne mabayyani. Saboda haka ina son na taimake ku ne na sanya ku akan tafarki madaidaici. Wataƙila idan ta farfaɗo daga suman da ta yi, zuciyarta ta yi sanyi kuma ta cire duk abin da ke zuciyarta na mugunta a kanki. Saboda haka ina son ki hanzarta yi mata magani kamar yadda na umarce ki. Ko jin haka sai Yazirina ta Mujahid shi kuma yi mata inkiyar ta bi umarni. Yazirina ta ƙarasa inda Sarila ke kwance, ta kai hannunta domin ta duba hannun Sarila, amma sai ta fasa, ta waigo ta dubi jarumi da Rusa ce, "Har yanzu baka bani amsar tambaya ta biyu ba. Menene dalilin da yasa kai ba za ka gyara mata karayar ba da hannunka, kuma menene yasa har yanzu ka ƙi ka nuna mana fuskar ka mu ga irin kamanninka?" Lokacin da jarumi da Rusa ya ji wannan tambayoyi guda biyu, sai ya ɗan guntun murmushi sannan ya ce, "Ni addini na haramun ne namiji ya taɓa jikin mace da bata kasance muharramarsa ba face bisa lalura. Abin da yasa kuwa kika ga na ƙi bayyana fuskata a gare ku shine Ubangiji na ya yi mini wata baiwa wacce ke kawo matsala ga wasu jama'ar idan sun kalle ni. Za ku iya ganin fuskata a wani lokaci a nan gaba idan mun sake haɗuwa. Maza ki gyara karayar hannun 'yar uwarki kafin hannun ya kumbura." Ko wajen haka sai Yazirina ta duba hannun Sarila da sauri, take kuwa ta ga ashe lallai karyewar ta yi. Cikin hanzari ta umarci Mujahid ya je ya saro 'yan ƙirare sannan ta gyara karayar, aka shafa wa hannun magani kuma aka ɗaure shi da kararen. Gama hakan ke da wuya sai Darusi ya ƙaraso gare su, ya tsugunna ya karanta wata addu'a ya tofa a kan hannun Sarila, sannan ya dubi Yazirina ya ce, "Da izinin Ubangiji na, wannan karayar za ta warke a cikin kwanaki 3 kacal, kuma ba za ta sake jin wani ciwo ba a hannun." Ko da gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye ya koma can gefe ɗaya ya ɗauko wata sarewa ya busa sau ɗaya. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wani doki daga nesa ya taho da gudu har sai da dokin ya zo gaban Darusi sannan ya durƙusa bisa gwiwowinsa. Darusi ya shafa kan dokin ya ce, "An gaishe ka Hadimul Dini." Kawai sai Darusi ya buɗe wata jakar guzuri da ke kan dokin ya ɗauko butar alwalarsa da dadduma gami da farin buzu, ya koma gefe ɗaya ya zauna ya kama yin alwala. Bayan ya idar da alwalar sai ya hau kan farin buzun ya tayar da sallah. Duk wannan abu da ya faru wato Darusi ya yi, Yazirina da Mujahid sun ƙura masa idanu kawai suna kallonsa cikin matuƙar mamaki. Ita kuwa Sarila har wannan lokaci bata farfaɗo ba. Lokacin da Darusi ya fara sallah ne Yazirina ta matso dab da Mujahid ta ce, "Yanzu menene abin yi? Ga Sarila a sume har yanzu bata farfaɗo ba, shi kuma wannan baƙon jarumin ya kama yin wata irin ibada wacce ni ban taɓa ganin irin ta ba. Ko waige baya yi bare ya kalle mu ya ga abin da muke yi. Ba ka zaton cewa zaman mu a nan haka yana da mugun haɗari? Ina ganin cewa zai fi mana alheri mu gudu kafin Sarila ta farfaɗo ta kashe mu sannan ta kwashe wannan taswiri na jikina."
Ko da Yazina ta zo nan a zancenta, sai Mujahid ya girgiza kai alamar cewa bai yarda da shawarar da ta zo da ita ba, don haka sai ya dube ta ya ce, "Yanzu idan muka gudu ina za mu je? Babu inda za mu iya zuwa face gidan 'yar uwarki Muznera. Kuma kin san laifin da muka yi mata, mun sace kambunta na tsafi, kuma gashi an kashe shugaban dakarunta Aljali Lafwas a sanadiyyar mu. Babu wanda zai iya kare mu face wannan baƙon jarumi. Duk inda muka shiga sai Sarira ta ƙure mana gudu ta kashe mu, kuma ta ɗauke wannan taswirar ta je ta cika burinta. Ni ina ganin cewa zai fi kyau mu jira jarumi da Rusa ya gama ibadar tasa, mu sanar da shi gaskiyar duk al'amari dangane taskar ajali da ɗimbin dukiyar da ke cikinta, wadda a kanta ne yanzu kowa hankalinsa ya raja'a domin ya ga ya mallake ta." Ko da Mujahid ya zo nan a zancensa, sai Yazirina ta daka masa hara ta ce, "Amma dai ban san cewa baka da basira ba sai yau. Kai wani irin wawa ne zaka sanar da ni irin wannan gawurtaccen jarumi mai tsananin ƙarfin sihirin sirrin wannan dukiya ta mahaifina? Ai yana jin komai shi kenan ya sami tsuntsu daga sama gasasshe. Abin da nake so da kai shine mu lallaɓa shi, mu yaudare shi, mu nuna mai kamar muna sha'awar wannan addini nasa. Kai idan ta kama ma mu karɓi addinin nasa, sai mu karɓa har ya raka mu zuwa can ƙoƙon taskar ajali. Ina tabbatar da cewa zai iya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikin dajin, kuma kaga zai ba mu kariya daga sharrin Sarila har hannunmu ya kai kan wannan dukiya. Kawai sai mu shammace shi mu kashe shi." Yayin da Yazirina ta zo nan a jawabinta, sai Mujahid ya ja dogon numfashi gami da ajiyar zuciya, sannan ya ce, "A rayuwata na yi ƙarya sau ba adadi, na yi yaudara da cin amana ya fi sau 1000 ba tare da shakka komai ba. Amma wannan karan ina tsoron na yi ƙarya ko yaudara ga wannan baƙon jarumi. Gaskiya ni zan karɓi addininsa bisa gaskiya kuma ba zan yaudare shi ba. Amma idan ke kina ganin za ki iya, to fa ban hana ki ba. A iya rayuwata ban taɓa ganin matsafin da ya yi irin gagarumar jarumtakar da ya yi ba a yau. Lallai jikina ya bani cewa shi ba matsafi ba ne, kuma lallai wannan gagarumar jarumtakar ta zo masa ne daga ƙarfin da ya fi ƙarfin tsafi." Kuka jin wannan batu sai jikin Yazirina ya sanyi, ta yi shiru ba ce komai ba. Daga can kuma sai ta cakumo kwalar rigar Mujahid ta ce, "Ka sani dai cewa wannan dukiya da ke taskar ajali tawa ce, ni ce kaɗai cancanci na gaje ta. Saboda haka ban yarda ka sanar da wannan jarumi inda take ba, ko da kuwa za ka sanar da shi komai." Mujahid ya da kai ya ce, "To shikenan, na yi miki alƙawari ba zan sanar da shi ba. To amma kuma idan ba a sanar da shi ba, ta yaya zai raka ki can ɗin har ya kare ki daga sharrin abubuwan da ke can da ke kan hanyar da kuma sharrin Sarila, wacce ita ma na tabbatar da cewa ba za ta taɓa janye manufarta ba akan mallakan wannan dukiya ta taskar ajali?" Ko jin wannan batu sai Yazina ta ce, "Kada ka damu, ai hanyar kashe makahon kare ba wuya gare ta. Ni na san abin da zan yi, kawai ka zuba mini idanu." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sarila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, ko ga ta buɗe idanunta ta tsinci kanta kwance a ƙasa a gefe ɗaya, ga hannunta na dama ɗaure cikin karare, alamar cewa ta karye. Ga kuma Yazirina da Mujahid a can gefe ɗaya sun ƙura mata idanu. Jarumi da Rusu kuma na zaune bisa buzu kusa da su, ya idar da sallah yana shafa addu'a. Sai takaici ya turnuƙe ta kamu da tsananin baƙin ciki, ba don komai ba sai saboda yau ne karo na farko da aka sami jarumin da ya samu lagonta tun daga ranar da ta fara gumurzu da mazaje. Nan take ƙwallar takaici ta ciko a cikin idanunta, ta yunƙura ta miƙe ɗaya da ƙyar ta tako ƙafafunta ta zo gaban jarumi da Rusi. Kawai sai ta sake yunƙurawa da nufin ta doke shi da ƙafarta, amma sai ta ji ƙafarta ta tsage, wani irin mugun zogi ya shige ta, ba san sa'ad da ta ƙwalla ihu ba ta faɗi ƙasa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa su Mujahid mamaki kenan. Shi kuwa jarumi da Rusi bai ma san abin da take yi ba har sai da ya gama shafa addu'arsa, sannan ya juyo. Ko da ya ga Sarila ta farfaɗo har ma ta zo kusa da shi, sai ya dube ta ya ce, "To ya ke wannan babbar jaruma, shin ke ce za ki fara yi mini bayanin abin da ke tsakaninku da waɗancan abokan faɗan naki, ko kuwa su ne za su fara? Ni yanzu alƙali ne kawai a tsakaninku mai son yi muku sulhu." Kwarajin wannan batu sai Sarila ta dubi da Rusu cikin murmushi wanda ya fi kama da na yaudara ta ce, "Tsakanina da su duk wanda ya fara bayani ɗaya ne, babu laifi.
Kawai dai abin da na sani shine dole ne ko ni ko su a samu wanda zai yi maka ƙarya, alhalin kuwa na fuskanci cewa kai baka ƙarya kuma baka son mu yi ƙarya. Darusu ya kaɗa kai ya ce, tabbas abin da kika faɗa gaskiya ne, kuma na yi matuƙar jin daɗin bayaninki. To amma ki sani cewa su alƙalai Allah ya ba su ilimi na fahimtar gaskiya da akasinta da izinin Ubangijina. Daga bayananku zan gane wanda ya faɗi gaskiya da wanda ya mini ƙarya. Don haka yanzu zan fara da sauraron naki bayanin, sai ki fara. Sagira ta yi gyaran murya ta ce, da ni da wancan duk a hannun boka guda muka taso. Ni tsinta ta yayi ya raine ni, ita kuwa ‘yarsa ce ta cikinsa. Kafin mutuwarsa ya adana wata dukiya mai tsananin yawan da babu kamar ta a cikin wannan duniya a wani ɓoyayyen wuri, kuma ya zana taswira ta zuwa wannan wuri har guda uku, kuma dole sai an haɗa waɗannan taswirori guda uku a waje guda sannan taswirar za ta yi aiki. Taswirar ta farko ya zana ta ne a kan gadon bayana, bari ma ka gani. Ko da gama faɗin haka, sai Sagira ta yunƙura za ta cire rigarta, amma sai Darusu ya yi sauri ya riƙe hannunta ba tare da ya tanka ba ya ce, a'a dakata, ba sai na gani ba, ci gaba da bayaninki. Sagira ta yi murmushi ta ce, ragowar taswirorin guda biyu a kan fatar dabba ya rubuta su, kuma yanzu haka suna hannun 'yar uwan nan tawa, Yazirina ta ɓoye su. Da ni da ita da dukkan manyan sarakunan duniya ba ma da burin da ya fi mu je inda wannan dukiya take mu mallake ta, saboda duk wanda ya mallake ta tamkar ya mallaki duniyar nan ne kaf. Bisa wannan dalili ne take so ta kashe ni ta kwafe taswirar da ke zane bisa gadon bayana, ni kuma nake son na kashe ta na kwashe taswirorin da ke hannunta na gama da nawa. To ka ji nawa jawabin, sai ka saurari nata sannan ka yi mana hukunci bisa adalci. Amma kafin nan ina son na roƙi wata alfarma guda ɗaya a wajenka. Alfarmar kuwa ita ce bayan ka yi mana shari'a kafin mu rabu, ina son ka buɗe fuskarka domin na ga kamannin jarumin da ya fi ni ƙarfin damtse, iya yaƙi da ƙarfin sihiri, saboda har abada ba zan taɓa amincewa da kai ba kuma ba kuma da kai ba. Kuma zan zana fuskarka da ƙerar jikinka na ajiye a cikin kundin tarihin rayuwata. Lokacin da Sagira ta zo nan a zancenta, sai jarumi Darusu ya ce, ba zan iya bayyana fuskata ba kowa a wannan nahiya taku face na kammala abin da ya kawo ni. Ko da gama faɗin hakan sai ya juya ya fuskanci Yazirina ya ce, to kin ji bayanin ‘yar uwar taki yanzu, kuma ke ce za ki naki bayanin. Kun kuma amince da duk abin da ‘yar uwar taki ta faɗa gaskiya ne babu gyara? Sai kin ce komai.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.